Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. A yau kamar kullum za mu yi magana ne akan ƙissar Annabi Hudu alaihi salam. An ambace shi so huɗu ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku kasance tare da mu domin jin me muke ɗauke da shi a yau. Sannan kada ku manta mun kawo muku kissar Annabi Adam alaihi salam, mun kawo muku kissar Annabi Idris alaihi salam, sannan mun kawo muku kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Ku ci gaba da bibiyan mu don kasancewa tare da mu, kada wannan garaɓasa ta wuce ku. Ramadan Karim. Allah subhanahu ta'ala yana cewa mun aiko Annabi Hudu alaihi salam izuwa Adu ɗan uwansu Ƙabila, ya ce, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa in ba Allah ba, ku ba ku kasance ba face kuna masu ƙirƙirawa. Nasabar Annabi Hudu alaihi salam shine, an ce Annabi Hudu alaihi salam shine Adu ɗan Usin ɗan Iram ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam, shine kuma Adu na farko. An ce mutanensa su ma suna zaune ne a Yaman a cikin wata zaza da ake kiranta da suna Alij. An ce tana tsakanin Oman zuwa Hadramaut. An ce daga baya sun haɗu a cikin ƙasa suka kuma yawaita suka rinjayi mutanen ƙasa. Saboda girma da ƙarfi da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yi musu, an ce Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba su kuma tsawo. Sannan an ce masana sun sassaɓa a kan wannan tsawo da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba su. Wasu sun ce tsawon kowane mutum ɗaya daga cikinsu kamu 70 ne, wato zira'i 70. Wasu sun ce kamu 80, wasu wato zira'i 80, wasu sun ce kamu 100 ne, wato zira'i 100. Domin a jerin cikinsu an ce su ne masu kamu 60, wato gajerun cikinsu kenan, suna ɗauke da zira'i 60. Allah shine masani. Sannan an ce misalin kan ɗaya daga cikinsu kamar girman kubba yake mai girma. Hakanan an ce hancinsu ma zaki zai iya shiga ciki ya zauna. Sun kasance suna bautawa gumaka ne. Daga cikin manya-manyan gumakan kuwa akwai wanda ake kira da Sadi, akwai Hardun, akwai Haban. An ce sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya aiko masu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam, wanda ya fito daga cikinsu, amma an ce shi ya fi su kyawun dangantaka, wato nasaba, daga kuma kyawun sura. To da aka aiko musu da Annabi Hudu alaihi salam, sai ya ce da su, ku kaɗaita Allah subhanahu ta'ala, kada ku haɗa shi da wani abin bautawa, kuma ku daina zaluntar mutane. An ce su mutane ne da suke da sanin ƙarfi yasa suke zaluntar jama'a. Sannan an ce Annabi Hudu alaihi salam daga waɗannan abu guda biyu da ya umarce su bai daɗa ba bai kuma rage ba. To da suka ji abin da Annabi Hudu alaihi salam ya umartar su, sai suka ƙi dainawa kuma suka ƙaryata shi, har suka cewa waye ya fi mu tsananin ƙarfi. An ce a lokacin da Annabi Hudu alaihi salam ya yi ta wa'azantar da su domin su daina waɗannan abubuwa da suke yi, amma ina, sai ma suka ƙi sauraron sa. To shine sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ɗauke musu ruwan sama har na tsawon shekara 3, har wannan rashin na saukar ruwan sama ya fara cutar da su. An ce an yi ta neman yadda za a yi a yaye musu wannan bala'in. Da sun ga haka sai suka nufi ɗakin Allah mai alfarma domin neman sauƙi. Musulmansu da kafiransu, an ce haka mutane suke ta girmama wannan ɗakin saboda abin da suka sani na daga girmansa da ɗaukakarsa a gurin Ubangiji Subhanahu ta'ala. An ce a cikin mutanen da suke zaune a cikin garin Makka akwai waɗansu mutane da ake kira da Amalika. Abin da yasa ake kiransu da wannan suna shine saboda mahaifinsu shine Amalik ɗin ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam. An ce a lokacin shugaban Amalika ɗin yana zaune ne a Makka, sunansa Mu'awiya ɗan Bukar, mahaifiyarsa kuma sunanta Nahidatu ‘yar Jubairiya.
An ce shi ma wani mutum ne da ya fito daga cikin ƙabilar Adu. Lokacin da fari ya afku wa ƙabilarsu, sai suka shirya suka nufi garin Makka domin su nemi yayewar wannan fari da afka musu. Suna isa sai suka sauka a gurin wannan Mu'awiya ɗin, saboda shi ne ɗan uwansu wanda suka sani a garin Makka. Suna zuwa ya tarairaye su, ya kuma girmama su domin sun kasance 'yan uwan mahaifiyarsa kuma surukansa. An ce sun zauna a gurinsa har tsawon wata ɗaya suna ta shan giya. Mawaƙa mata suna ta rera musu waƙoƙi iri-iri. To da Mu'awiya ya ga haka, su da suka zo domin neman yayewar wannan farin da ya same su sai suka buge da wannan irin hali. Sai wannan abu ya yi masa ciwo, don haka sai ya rasa yadda zai yi, shi ba abin ya fito ya gaya musu ba, su ce yana neman korarsu. Sai wannan abu ya dame shi, sai ya nemi shawarar 'yan matan da suke rera musu waƙoƙin, sai suka ce da shi, abin da ya kamata ka yi shine ka shirya wata waƙa wacce take hannunka mai sanda ga waɗannan mutanen, mu kuma sai mu je mu rera musu, kaga ai ba za su san wanda ya yi ba. Yana jin haka sai ya shirya waƙa. To da suka je suka rera musu, sai wasu daga cikinsu suka nutsu suka ce, kun ga fa aiko mu aka yi domin neman taimako akan farin da ya same mu, don haka ku tashi mu shiga cikin harami mu yi abin da ya kawo mu. An ce daga cikinsu akwai wanda ya musulunta tun daga gida amma bai bayyana musu ba, sai ya ce da su, ai ko kun je ba za a shayar da ku ruwa ba saboda kun yi zunubi. Ta yaya Ubangiji zai shayar da ku? An ce daga nan sai suka gane cewa wannan ya musulunta, don haka sai suka ce masa kada ya bi su har sai sun dawo, saboda ya shiga addinin Annabi Hudu alaihi salam, ya bar addininsu. An ce a lokacin da suka shiga Makka sai shi ma ya bi su ya shiga. Bayan sun fara roƙon abin da ya kawo su, sai shi ma ya fara yana mai cewa, ya Ubangiji ka amsa min addu'ata, kada ka amsa addu'ar bakin Adu. To daman akwai jagoransu wanda yake da suna Kaila, sai ya ce musu, abin da ya kamata ku ce, ya Ubangiji ka amshi addu'ar mu saboda Kaila. An ce suna faɗar haka sai suka ga girgije guda uku, da ja da fari da baƙi, sai suka ce, ya Kaila zaɓar mana ɗaya. Sai ya zaɓi baƙi, shi a zatonsa baƙin zai fi zubar da ruwa, ashe bai sani ba wani nau'i ne na azaba da musiba. Shine faɗin Ubangiji Subhanahu ta'ala kamar haka: yayin da suka ga azaban nan ta girgije, wato hadari ya gindaya a sassan sama ya gabato sosai a kansu, sai suka ce wannan hadari ne mai mana ruwa. Sai Ubangiji ya ce, bari shine abin da kuke gaggawarsa, iska ce wacce azaba mai raɗaɗi take cikinta, tana halakar da kowane abu da izinin Ubangiji. An ce sai ta halakar da su manyansu da ƙananansu. An ce sai da ta ɗaga su sama sannan ta kifo ƙasa aka halakar da su gaba ɗaya. An ce a lokacin da iskar Adawa ta fito daga cikin wata zaza, sai wasu mutane su tara daga cikinsu suka ce, ku zo mu je mu tsaya akan waccan zazar domin mu maida waccan iskar idan ta taho. Sai iskar ta dinga shiga ta ƙarƙashinsu tana ɗaukar su tana jefarwa har da bishiyoyi da gidajensu. Wafatin Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu alaihi salam ya haɗu da waɗannan suka yi imani da shi, sun zauna a ƙasar iyakacin yadda Ubangiji Subhanahu ta'ala ya so su zauna. Sannan daga baya sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ɗauki ran Annabi Hudu alaihi salam yana shekara 150. An ce a tsakanin Rukunu da Maƙama da Zamzam akwai kabarin annabawa 99. An ce akwai kabarin Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Shu'aibu da Annabi Ismail alaihi salam a wannan ɗan tsakanin. Allah shine mafi sani. Masu sauraron mu, kada ku shiga laguna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na kissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. A yau kamar kullum mun kawo muku kissa Annabi Nuhu, wanda wannan kissa tana ɗauke da wani sirri wanda ya kamata ku gane. A yayin da mutane suka nuna su masu ƙarfi ne kuma suna da iko suna zaluntar mutane, Allah subhanahu ta'ala yakan yi ikonsa a kai. Wannan ikon nasa ya tuna min da halin da muke ciki na wannan annobar da take damun mu. Gaskiya ƙalubale ne gare mu, domin yawanci mutane sukan azabtar da na ƙasansu, sukan nuna ƙarfi da kuma nuna cewa su sun isa, ba Allah ke yin komi ba. Sakamakon haka Yasa gashi annoba ta iso gare mu cikin duniyar nan, kuma ta hana kowa da kowa, daga mai ƙarfi har mara ƙarfi, yin duk abin da suke so a wannan lokacin. Amma kuma duk da haka masu ƙarfin ba su daina zaluntar marasa ƙarfi ba. Ubangiji muke roƙo ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, sannan kuma Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa su gane su canza, domin idan Allah ya tashi ikonsa akan kowa yake yi, baya tuna mai kuɗi ko talaka ko kuma mara lafiya da mai lafiya. Muna godiya sosai, ku danna subscribe, ku ci gaba da bibiyar mu, sannan muna roƙon ku ku yi ƙoƙarin sanar da mutane daga cikin waɗannan tarihin ƙissoshin annabawan da muke kawowa, domin kamar zai zama wani abu daga cikin sassa na gyaruwa ko kuma fahimtar addini ga mutane, wanda za a ga duk abin da kake takama da shi an yi shi a zamanin annabawa kamun kai, kuma ga yanda suka kasance, ga yanda Allah ya hukunta su. Dan dai ma mu muna zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, ya roƙa mana sosai akan kada Allah ya azabtar da mu har sai mun koma gare shi. To amma duk da haka bai kamata a ce mu shagala ba, domin Allah yakan kawo hanyoyi daban-daban wanda zai zama mana jarabawa, wanda zai sa mu dawo gare shi, ya yi kiran mu gare shi. Kuma wannan annoba tana ciki daga ɗaya daga cikin abubuwan nan. Muna fatan mutane wannan abin zai zama lesson gare su, kowa zai shiga taitayin shi, ka gyara ɗabi'unka, ƙananan laifuka da manyan zunubai gaba ɗaya, wanda Allah zai taimake mu ya kawo mana ƙarshen wannan abun. Muna godiya sosai. Khadija Balarabe Inyas take tare da ku cikin wannan shiri. Ku kasance don jin wannan annabi ne za mu kawo muku a gaba, kuma wace ƙissa ce, menene karatun da za mu koya a tattare da shi. Mun gode sosai.